Na canja zuwa mine, sai na buɗe waɗannan ragowar akwatin guda uku. Shikenan, mun yi nasara insha Allah. Ehe. Ehe. Yay. Kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna na Sabi, barkanku da zuwa Kainuwa. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake buga Coin Sweeper na Bybit. Bybit a ƙoƙarin su na kada a creating bot account sun kawo mana game mai wahala. To, kafin na fara buga game ɗin, bari na yi muku bayanin abun da yake tattare da game ɗin. To, yadda game ɗin yake shine, idan kun duba nan, ga filin wasanmu nan na farko kenan. Sannan na biyu, a sama nan wurin ga time. Time ɗin nan ba komai bane, idan ka fara buga game ɗin zai fara lissafi. Idan ka gama game ɗin da wuri, za ka samu maki da yawa. Idan baka gama game ɗin da wuri ba, za ka samu maki kwatankwacin time ɗin da ka ɗauka. Na biyu, idan na taho nan gaba, za ku ga alamar mine. Za ku ga alamar mine, ko kuma idan na ce bomb, ƙila wasu za su fi ganewa. To, wannan yana nufin cewa a cikin filin nan randomly a wurare daban-daban akwai mines ɗin nan, ko na ce bombs ɗin nan guda tara. To, abin da ake so mu yi shine mu gano inda bombs ɗin nan suke, sai mu buɗe sauran wuraren, su kuma sai mu ƙyale su. Mu gano misali idan irin wuraren nan da na tattaɓa, idan a ce mun tabbatar ko kuma muna tsammanin, muna tunanin cewa a nan bombs ɗin suke, to sai mu tsallake su. Sauran box ɗin kuma waɗannan duka sai mu bubbuɗe su. Idan mun gama shi daidai, to sai a bamu makin mu. In mun yi kuskure, sai a ce mun yi fadin, try again. Idan na yi gaba, ga icons nan guda biyu. Na farko mine ne, na biyu kuma flag, tuta ce. To, su ana amfani da su ne wurin buɗewa ko kuma marking. Ita flag, tuta kenan, ana amfani da ita wurin marking wurin da kake tsammanin cewa akwai bomb ko kuma mine ne. Sannan shi kuma mine da shi ake amfani a buɗe wurin da kake tsammanin cewa maki ne, misali nambobi ne. Wannan shine bayanin abin da yake sama. Yanzu bari mu dawo cikin filin. To, yadda game ɗin yake shine za mu zaɓi wuri, wani box guda ɗaya, mu buɗe shi, ko wannan ko wannan ko a tsakiya ko a gefe, duk wanda muka ga dama za mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi zai buɗe. Idan option ɗinmu yana kan wannan mine ɗin, muna kan wannan mine, ku duba saman nan, yana kan mine a haka ɗin nan, za mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi zai buɗe mana wurare da dama da nambobi, wasu kuma blank haka. To, daga nan kuma sai mu ɗora lissafi. Nambobin wasu za ku ga 1 ne, wasu za ku ga 2, ƙila wasu za ku ga 3. In kun yi gaba ma har 4 za a iya gani. Da zarar ya yi wannan, sai mu fara kallon nambobin. Akasari za mu fara kallo daga namba mafi ƙasa ne, daga 1 kenan. Akasari za mu fara lura daga namba mafi ƙaranci, daga kamar misali 1 kenan. Kowace namba ta zo za mu kalli kewayenta. Alal misali, idan a ce 1 ta zo, idan misali 1 ta zo, gashi nan na zana 1 a nan, to za mu kalli akwatuna guda takwas da suka kewaye ta. Ga su, za mu kalli takwas. Za ta yiwu akwati takwas ɗin ne, za ta yiwu wasu wurin blank ne, za ta yiwu kuma wasu wurin nambobi ne. Amma dai abin da za mu kalla kenan. Wannan guda takwas ɗin, gefe da gefe da kuma diagonals za mu kalla. Idan 1 ce ta zo, to wannan yana nufin cewa a cikin takwas ɗin da suka kewaye ta guda ɗaya ne bomb. Ba lallai wannan wanda na nuna ɗin ba, zai iya kasancewa kowanne randomly, amma dai guda ɗaya ne bomb, sauran ba bombs ne. Saboda haka idan za mu yi ƙoƙari mu gano cewa wane guda ɗaya ne bomb ɗin nan, sai mu je saman nan, sai mu canja wannan abin ya koma tuta, sai mu ɗauko tuta sai mu sa masa. Sauran kuma sai mu canja wannan abin saman kuma ya dawo mine ɗin nan, su kuma sai mu bubbuga, sai mu tattaɓa, sai mu buɗe su. Sannan sai mu sake kallon wata nambar ta gaba. Idan kuma alal misali nambar a ce 2 ce, to wannan yana nufin cewa a gefe da gefe ɗin nan da muka duba, to mines ɗin da za a samu, ko na ce bomb, guda biyu ne. Idan nambar 2 ce, guda biyu ne, sauran duka ba mines ba ne. Saboda haka ya rage namu mu gano wani akwati ne da wani akwati za su iya zama mine, sannan sai mu ɗauko tutan nan a sama sai mu danƙara musu, sauran kuma sai mu ɗauki mine sai mu buɗe su. Bari na fara ku gani. Ai haƙuri, mura ce take damuna. Yauwa, bari na shiga na fara. A yi haƙuri a kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe in dai ana son a koya yadda ya kamata. Idan short video ka gani, to cikakken bidiyon yana kan YouTube insha Allahu. Mun gode. Yanzu kamar yadda na faɗa, zan zaɓi kowane wuri ne da nake so kawai na taɓa. Bari na zaɓi nan wurin na taɓa.
Yawwa, to kun gani abin da nake faɗa? To ga nambobi nan, kun ga wannan 1 ce, wannan 2 ce, wannan 1 ce, wannan 2 ce. Sannan kuma idan kun duba sama za ku gani gashi nan time ya fara. A bayanin da na yi, idan kun fahimta, za ku ga misali bari na zaɓi wannan gefe, wannan 1 ɗin. Idan na zaɓe ta, idan na kewaye misali haka, za ku gani cewa akwati ɗaya ne wanda ya taɓa ta yanzu. To tunda 1 ce, dama na faɗa bomb ɗaya ne ko mine ɗaya ne zai taɓa ta. Saboda haka wannan akwati ɗayan, ƙwaya ɗayan da shi ne ya taɓa ta, za mu je mu ɗora masa tuta. Inda guda biyu ne, to ba za mu yi gaggawar cewa wanne ne daga ciki ba, sai mun sake duba wani abu daga gefe kuma. Amma yanzu tunda wannan akwati ɗaya ne ya taɓa ta, to wannan akwatin mine ne, bomb ne. Saboda haka zan dawo nan wurin sama na maida wannan abun zuwa tuta, sai na je na taɓa. Idan ban maida zuwa tuta ba, ina taɓawa zai min game over. Yawwa, sai na zo na taɓa wannan. Yanzu na samo mine guda ɗaya kenan. Yanzu da na samo wannan mine guda ɗaya ɗin, ko na ce da na nuna inda mine guda ɗaya take, to idan kun duba wannan ɗin na farko, already tuta ɗaya ta taɓa shi. To amma wannan na saman nasa shi ma one ne, kuma tuta ɗaya ce dole za ta taɓa shi. Don haka duk sauran akwatin da suka taɓa shi, to su kuma ba mine ba ne. Misali, kun ga wannan, waɗannan sauran akwatunan na samansa duk kowanne ya taɓa shi, wanda na kewaye da green ɗin nan, to su ba mine ba ne. In na zaɓa daidai, to idan na faffasa su za ku gani lambobi ne za su fito, ba mine ba. Amma dole sai na dawo nan saman na maida shi wannan abin daga tuta zuwa mine, sai duka na taɓa su. Yawwa, kun gani ya tabbata cewa ba bomb ba ne. Inda na taɓa bomb, to da yanzu ya min game over. Sai mu sake dubawa gefe-gefe. Yawanci kamar yadda na faɗa, za ka na duba namba mafi ƙaranci ne, yawanci one, one ɗin kuma ta gefe. Yanzu alal misali idan na dawo nan wurin, za ku gani ga wata one nan na kewaye. Ga ta nan misali, banda ita ma duk na gefen ta ma ga su nan one ne. Kuma tunda one ne, kuma kun ga akwati ɗaya ne ya taɓa su a wurin. Saboda haka automatically ma za mu je mu ɗauko tuta mu rattaba wannan akwatin, mun san cewa mine ne a wurin nan. Sai in je in taɓa tuta. Ku kula sosai, sai mutum ya je ya taɓa tuta, in ba haka ba za ka taɓa bomb. Sai mu zo mu ɗora wannan akwatin. Mun ɗora tuta biyu kenan, mun samo mine guda biyu. Sai mu ci gaba da dubawa. Idan muka sake dawowa nan wurin, za ku ga cewa wannan da na kewaye shi ɗin akwati ɗaya ne ya taɓa shi. To tunda lambar sa one ce kuma akwati ɗaya ne ya taɓa shi, to wannan akwatin dole ya zama cewa yana da tuta. To ga tuta nan a sama, dama a kanta nake, don haka sai na je na ɗora wannan akwatin tuta. Ai haƙuri. Mura, mura. Yawwa, to wannan kenan. To za mu iya ci gaba da dubawa. Yanzu idan na dawo nan wurin, ga wannan koren, za ku ga two ce. Shi kuma two ɗin yana nufin cewa dole mines guda biyu ne kaɗai za su taɓa shi, kuma ga su nan sun taɓa shi. Da wannan tutar da na ɗora ta samansa da wannan ta gefe, kun gani guda biyu. Don haka duk sauran akwatin da ya taɓa wannan namba 2 ɗin ba mine ba ne, za mu je mu buɗe shi. Yanzu zan buɗe wannan da wannan, waɗannan akwati guda biyun. Sai na koma sama na canja tuta zuwa mine, sai na zo na taɓa wannan, na taɓa wannan. Ku sani in na taɓa ba daidai ba, kamar yadda na faɗa, ina taɓa ba daidai ba, ina ai kun gwada game ɗin, ina taɓa ba daidai ba, bomb zai tashi. Yawwa, sai mu ci gaba. Bari na dawo nan ƙasa ƙasa. Idan na dawo nan wurin, gashi nan inda na kewaye wannan, ita ma in kun lura two ce, tuta biyu ce za ta taɓa ta. So yanzu kuma tuta ɗaya ta taɓa ta, kuma akwatin da ya taɓa ta yanzu ragowa guda ɗaya ne. Don haka wannan akwatin dole ne ya zama shi ma tuta ce. Inda akwati biyu ne suka taɓa ta, to ba za mu yi gaggawar cewa waɗannan akwatunan ko kuma mu zaɓi ɗaya da ka kawai mu ce dole ya zama tuta ba. Amma tunda namba 2 ce, dole tuta biyu ce za ta taɓa shi. Kuma yanzu tuta ɗaya ta taɓa shi, don haka ɗaya akwatin shi ma dole ya zama tuta ce. Bari mu je mu koma sama, kada ku manta sai mun koma mun canja tuta, sannan sai mu zo mu taɓa shi. To sai mu dawo nan sama kuma. Wannan wanda na kewaye shi ɗin cikin kore, ɗaya ta riga ta taɓa shi. Don haka ɗaya akwatin da ya taɓa shi ba tuta ba ce, ba mine ba ne. Kun gani? To shi ma wannan wanda ya buɗe yanzu ɗin, tuta ta riga ta taɓa shi. In kun kula daga nan wurin, tuta ta taɓa shi. Saboda haka duk sauran wannan akwati da wannan da wannan da suka taɓa shi, su ba mine ba ne, su ma zan buɗe su. Wannan ya taɓa shi ta gefe, wannan ya taɓa shi diagonally. Kun gani? Bari mu zo mu buɗe su. Dama ba a kan tuta nake ba, sai mu buɗe wannan.
Yauwa, to kun gani, da yake ma ɗayan blank ne, ina taɓa shi ma, shi ma ɗayan sai ya buɗe. Sannan hallau idan mun duba wannan green ɗin, shi ma 2 ce, kuma tuta biyu ce za ta taɓa shi. Already ga tuta ɗaya nan a gefe ta taɓa shi, kuma ragowar akwati ɗaya ne ya taɓa shi, shine wannan na diagonal ƙasan hagu ɗin nasa. Don haka wannan shi ma dole ya zama cewa tuta ce. Bari mu je mu ɗauko tuta mu ɗora masa. Kuma idan kun kula, za ku ga abin ya yi daidai. Yanzu wannan za ku ga ban yi masa lissafi ba kwata-kwata, amma idan kun kula namba 4 ce, kuma za ku ga tuta guda huɗu ce ta taɓa shi: ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ina ganin mun gama da saman can, sai mu dawo nan ƙasa. Idan muka dawo nan ƙasa, mu sake kallar wannan mai one ɗin. Babu wani akwati ya taɓa shi sai wannan na gefensa, babu wata tuta kuma, don haka dole wannan akwatin ya zama tuta ce. Sai mu ɗauko tuta, dama akan ta muke, sai mu rattaba masa. Tunda mun rattaba masa, to da wannan na gefen nasa da wannan na ƙasan nasa, su ma tutan nan ta taɓa su, kuma su ma one ce da su. Don haka wannan akwatin na diagonal ɗin wannan ɗayan da na nuna, shi wannan dole ya zama ba tuta ba ce. Saboda haka bari na je na canja mine na buɗe shi. Sai na zo can sama, sai na canja mine, sai na zo na buɗe wannan. Yauwa, sai wanne za mu sake duba? Yauwa, shi ma wannan ɗayan idan kun duba number one ce, kuma babu tuta da ta taɓa shi sai akwati, akwati kuma guda ɗaya. Don haka wannan akwatin sai mu zo mu ɗora masa tuta. Kar ku manta sai an canja tuta, in baka canja ba kana taɓawa zai bomb. Sai na zo na taɓa shi. Idan kun duba saman nan, za ku ga tana lissafa tuta nawa muka sa, bakwai. Idan kuma akan mine muke, za ku ga tana nuna mana saura mines guda biyu. Daga nan wurin mine ɗin ya dawo zero, to sauran duka za mu iya tattaɓa su mu buɗe. Abin da yake nufi kenan. Idan mun yi daidai za mu samu kyautar mu. Za ku ga na tsawaita bayani, ku yi haƙuri don a gane ne. Wannan ɗayan za ku ga cewa one ce, tunda tuta ɗaya ta riga ta taɓa shi, wannan ɗaya akwatin da ya taɓa shi dole ne ya zama ba tuta ba. Don haka zan taɓa mine, already akan mine nake, zan buɗe shi kai tsaye. Yauwa. Yauwa, to yanzu idan na dawo nan wurin, wannan one ɗin da na kewaye, kamar yadda na faɗa, tuta ɗaya ce dole za ta taɓa shi. Tunda tuta ɗaya ce za ta taɓa shi kuma akwati biyu ne suka taɓa shi, to ba za mu iya cewa wanne ne tuta ba, wanne ne ba tuta ba, tunda akwati biyu nan da na kewaye su suka taɓa shi. Bari mu bar su a haka. Number two ɗin nan da na kewaye da red, tuta biyu ce za ta taɓa shi. Already tuta ɗaya ta taɓa shi a hannun dama. Don haka sauran akwatuna kuma da suka taɓa shi guda uku ne. Banda wannan guda biyun na cikin kore, ga wannan ɗayan shi ma da na kewaye da ja, shi ma ya taɓa waccan number two ɗin. To amma tunda a nan gefen dole ne ɗaya ya zama red, kuma ya taɓa wannan, ya taɓa one ɗin can. Wannan ɗaya na ƙasan dole ne ya zama cewa ba tuta ba. Don haka zan je sama na ɗauko mine na buɗe shi. Kun gani? Yanzu ya ƙara ba mu dama saboda wannan one ɗin da ta fito a nan. Kuma mun sani one tuta ɗaya ce kaɗai za ta taɓa shi. Shi ya tabbatar mana da cewa waɗannan guda biyun ba tuta ba ne, saboda shi one ce kuma tuta ta riga ta taɓa shi. Saboda haka su ma bari mu yi amfani da mine mu buɗe su. Yauwa, kun gani? To wannan ya ƙara tabbatar mana yanzu cewa wannan ɗayan shine mine, saboda ga one ɗin nan kuma shi kaɗai ne akwatin da ya taɓa shi, babu banda shi babu wani akwatin da ya taɓa shi ba tuta. Don haka mun gano mine ɗinmu guda ɗaya. Sai mu ɗauko tuta sai mu ɗora mata. Yanzu idan kun duba saman nan, za ku ga mun sa tuta takwas. Idan mun dawo kan mine, za ku ga saura mine guda ɗaya. Masha Allah. Yauwa, to yawanci idan kana yi kana kallon gefe-gefe, gefe-gefe an fi samun hint. Yanzu a cikin wannan wurin da ya rage, sai na kalli gefe, sai na kalli wannan two ɗin. Da na kalli wannan two ɗin, tunda two ce, tuta biyu ce kaɗai za ta taɓa ta. Ga tuta ɗaya nan ta taɓa ta, kuna kallon ta, kuma akwati ɗaya ne ya taɓa ta a nan wurin. Don haka dole ne wannan akwatin ya zama tuta ce. Idan wannan akwati ya zama tuta ce, to duk sauran kuma wannan guda ukun za su zama ba tuta ba. Saboda haka yanzu za mu ɗauko tuta mu ɗora mata, sai mu ɗauko mine mu buɗe sauran wannan. Sai mu ɗora wannan, sannan za mu iya verifying mu gani. Yanzu duk wannan guda biyu, yanzu in na taɓa wannan za ku ga tuta biyu ce ta taɓa shi, da wannan da wannan. Hallau in na taɓa wannan za ku ga tuta biyu ce ta taɓa shi. Wannan ɗin ma za ku ga tuta biyu ce ta taɓa shi. Shi ma wannan za ku ga tuta biyu ce ta taɓa shi. Shi ma wannan za ku ga tuta biyu ce ta taɓa shi. Don haka sauran waɗannan guda ukun su ba mines ba ne, saboda haka bari na buɗe su. Bayanin ya yi tsayi, amma dai idan mutum yana so ya koya, a kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe.
Za a ji daɗi kuma za a koya insha Allah. Sannan kada ku manta, idan kuna da tambayoyi ko neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a social media handles mu na Facebook da Telegram da kuma WhatsApp. Mun gode. Bari yanzu na koma sama na canja zuwa mine, sai na buɗe waɗannan ragowar akwatin guda uku. Shikenan, mun yi nasara insha Allah. Ehe. Ehe. Yay. Kun gani ko? To haka ake yi. Gashi nan haka ake yi. Kamar yadda na faɗa, ku kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe ku koya. Sannan kuma akwai sauran hikimomi da dabaru, zan sake kawo su daga baya insha Allah. Amma dai wannan detail bidiyon shine ya kamata mutum ya kalla domin ya fahimta, shi ma ya koya ya fara yi. Kada ku manta, wannan abin daga Bybit ne. Bybit kuma mun san ko su wane ne su. Saboda haka kada a yi wasa da shi. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.